Mutane suke yi. Da haka yanzu su ake koyi da su, su ake jin tsoro. Ga ku ne masu ƙarhi a musulmi, ko ya kamata ku zama masu ƙarhi, ko a ji tsoron ku, amma sai kuka lalace, kuka da ku kuke jin tsoron wato wa'anda ba kowa ba. Su suke tsoratar da ku. Ku kun zamo raggaye, ba ku da abin da za ku iya yi, kun koma tsoron Yahuda da Nasaru. To kaga da musulmi sun zamo yadda suka wato sun bi tarihin magabatan su, yadda suka yi gwagwarmaya don su yaɗa addini, yadda sahabbai da wato annabi da sahabban su suka gwagwarmaya suka samu izza da buwaya da ƙarhi, wato Allah ɗaukaka su, ya ba su kima da daraja, aka ji tsoron su har suka yaɗa wannan musulunci. Da musulmi za su kamanta wannan abun, ko yanzu ba za su ji tsoron kowa ba, za su zama su suke gaba da kowa. Allah zai ba su matsayi da daraja da buwaya da izza, ya zamo su ake jin tsoron su a cikin duniya. Amma yanzu ga shi nan mutane sai tsoron Turawa da Nasaru kawai suke yi, an koma jin tsoron Yahuda kawai, shikenan. Musulmi ba su da wani ƙarfi, ba su da dubara. To sun watsar da musulunci ne, sun watsar da addini ne, sun watsar da karantarwa ta musulunci, sun ƙi koyi da annabin, sun ƙi koyi da abin da sahabbai suka zo da shi, sun aje Alƙur'ani gehe, sun kama nasu abin da suke so na rayuwarsu. To wannan shi kawo matsaloli a cikin wannan rayuwa, ga ta nan ta lalace, sai matsaloli da damuwa, kashe-kashe, tashin hankali, ana tarwatsa mutane, ana abin da duk ake yi, wanda duk yanzu matsaloli sun da cikin musulmi. Mahi yawancin mashakil a cikin musulmi ake ganin su, amma wanda ba musulmi ba suna rayuwar su hankali kwance cikin natsuwa, saboda su ba mamaki su rayuwa ta jin daɗi, saboda daman ba musuluncin suke ba. To kuma kusan ga ɗabi'a dama Allah shi yana jarabta mai imani ne. Dama a ɗabi'a an san cewa wanda ya yarda da Allah, to shi Allah ke jarabta shi. To su da ba su yarda da Allah ba, ba su yi wani imani ba, don haka ba mamaki su ji daɗi, su samu kwanciyar hankali da natsuwa, saboda su duniya ce tasu dama, lahira ba su da komai. To amma ku da an musulmi, ku kamanta musuluncin mana, ku kamanta addinin, ku kamanta koyi da annabi da sahabban shi, ku yi ƙoƙarin ba da gudunmawar da kuke iya ba da ta ciyar da addinin ku gaba, sai ku ga taimakon da Allah zai muku. Amma kun watsar, kun yi banza da abin da Allah ce da annabin shi, kun watsar da Alƙur'ani, kun watsar da sahabban da tarihin sahabbai, kun aje komi, dole Allah jarabe ku, ya ƙyale ku da dubarar ku, ku ta hama da matsaloli, maƙiyan ku su taushe ku, su hi ƙarhin ku. Kun gani, dole a samu wannan. Tun daga ƙa'ida dole sai kun kamanta, kun aiwatar, sannan sai Allah taimake ku. Ba za ku zo ku yi kwancin ku ba, ku bi son ranku, ku bi ra'ayinku ba, kuma ku ce Allah taimake ku. Wannan ba zai yi ba. Dole sai musulmi sun tashi tsaye, sun yi gwagwarmaya, sun yi abin da za su iya yi domin su ciyar da musulunci da addinin su gaba, sun yi riko da musulunci da ƙarfi, sannan sai Allah taimake su. Amma sun yi abin da suke so, sun watsar, sun koma koyi da Yahuda da Nasaru, to shikenan sai Allah bar su da dabara su, ya bar su da Yahuda da Nasaru su yi ta sarrafa su. Yanzu gashi nan tsoron Yahuda da Nasaru ake yi. Babu wato inda ake jin tsoro kan ƙasashen Turai, Amerika, a ce Faransa, Ingila, Jamus, wacece, duk kowa na ganin wasu ƙasashe ne da sun yi ƙarfin duniya, ba a iyawa da su. Alhali kuma wato ƙarfin ba daga gare su ba ne. Kuma kuna da ƙarhi, da kun haɗa kanku, da kun haɗa ƙarhi da ƙarhi, kuka zo kuka haɗu wuri guda, kuka haɗa kanku, kuka ba da gudunmuwar da kowa zai iya badawa, to sai ku isku kun yi ƙarhin da ba wanda zai jin tsoro, wato za ku ji tsoro. To amma yanzu ku diba ku ga haɗin kai da ke ƙasashen waje, duk da addinansu daban-daban, wasu Yahudanci suke, wasu wato Nasaran abin nan Kiristanci suke, wasu bauta wasu abubuwa, amma in suka tashi adawa su, suka tashi yaudarar musulmi, suka tashi wato muguntarsu ga musulunci da musulmi, sai su haɗa kansu wuri guda. Duk ƙasashen nan miyagun ƙasashen sai su haɗu wuri ɗai don su yaƙi musulunci da musulmi. Amma su musulmi ga sunan da ɗan karen yawa sun tarwace, kowa ya kama gaban shi, kowa ya kama ra'ayin shi, ba su haɗa kansu ba, balle su zo su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya su yaƙi wanda zai kawo musu wato zai musu makirci, zai musu adawa. A sai suka zan su suke jin tsoron wato 'yan adawa su, amma da 'yan adawa su ji tsoron su. To kaga wannan an samu akasi kenan, an samu wato saɓani. To wannan matsala ce wadda ga ta nan musulmi suna fama da ita a cikin duniya, a ko'ina wato na ƙasashen duniya kenan. Sai dai fatan Allah ya kawo sauƙi, ya kare musulunci da musulmi, ya kuma kawo mana ɗauki. Wannan dai a taƙaice wato a muƙaddima game da tarihi da muka ce za mu fara insha Allah kamin mu shiga cikin asalin littafin. Wannan shine a gurguje abin da za mu iya kawowa a yanzu, sai kuma gobe idan Allah kai mu sai mu ci gaba da wato bayanin da za mu kawo a cikin shi littafin kenan. Wannan dai kawai muƙaddima ce yadda muka yi magana cewa za mu fara ta yau insha Allah. To.
Wannan shine ƙarshen bayani a gurguje, sai mu dakata a haka domin bidiyon ya ɗan yi tsawo. Wato dai duk da mun ɗan ce mu yi shi a gajeren lokaci, amma gashi mun kai har kusan awa ina ji. To a za mu dakatar da shi, gashi awa 1 da wani abu, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. Wanda ya wannan fassara ɗan uwanku na musulunci Adamu Rabi'u Soja Suleiman Basari.